Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 16. Ammar, na jima ban ga yarinya mai hankali da nutsuwan mamana ba. Na daɗe ban ga yarinya mai ƙarancin shekaru da ƙuruciya wacce take da zurfin tunani da hangen nesa irin mamana ba. A yau ta sake burge na sai da na share hawayen farin ciki da yin alfaharin samun ɗiya kamar ta. Ka dai ga ko sanin sa ba ta yi ba. Ba ta tashi da shi ta san daɗin sa ba, amma ta zurfin tunanin da ta ga ya kamata a ɗibo wani abu a cikin dukiyar da ya bar mata a gina masa ɗakin Allah. Tabbas wannan abin farin ciki da alfahari ne. Tabbas Kabiru ya bar ɗiya ta gari wacce ba zai guje yana alfahari da ita ba, yana kwance a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu abin da nake so shine ka zauna ka yi mana zane mai kyau da ya amsa sunansa zane. Zane irin wanda idan aka gina shi a tsaye zai zama abin kallo da kwatance. Ni kuma zan zuba dukiyar ta na haɗa da nawa kasan wajen tabbatar da cewa an gina shi a yadda yake ba tare da jin yashin ko nawa za a kashe ba. Abba ya kare magana yana jin sautin ajiyar zuciyar da Ammar Ciroma ya sauƙi. Shiru ya ratsa tsakanin su tamkar Ammar baya bisa line din. Zuwa can ya ce cikin sanyin murya, "Zan yi, Abba, insha Allah. But ina ne za a gina masjid din?" Abba ya ce, "Kai tsaye a wani ƙauye ne kafin a shigo cikin garin Jos. Suna da buƙatar a gina musu babban masallaci har da ma borehole." Ammar ya ce kansa tsaye, "Abba, ni ma zan saka nawa kasan. Sannan a duba sauran masallatan da suke da buƙatar gyara a cikin gari. A faɗa min, zan aiko kuɗi duk ai wannan aikin." Abba ya ce cike da farin ciki, "Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode da samun ɗiya kamar Jannat. Da ta zama silar fargar da ɗan uwanta irin ayyukan alkhairin da suka kamata a ce kana yi, ba tare kadarorin da za mu tafi mu bar su ba. Tabbas na ji daɗi, Ammar, Allah ya muku albarka." Ammar Ciro mai haɗe wani abu kafin ya ce cikin low voice ɗinsa, "Amin Abba, thank you." Daga haka suka ci gaba da tattauna wasu muhimman lamura kafin su yi sallama da juna. Ammar ya ajiye wayarsa yana mai jingina jikinsa a jikin sofa tare da limshe idanunsa. Ya rasa me yake ji a zuciyarsa game da wannan lamarin da Abba ya kawo masa. Sake limshe idanunsa yana hasko yarinyar da kuma ƙarancin shekarunta. Yana tuno fuskar mahaifinta wanda ya nuna masa ƙauna tamkar shi ne ya kawo sa duniya. Wani abu mai nauyi ya sake danne zuciyarsa. Domin duk lokacin da zai tuno da Abba Kabiru, sai ya ji ɗacin mutuwarsa ya sake mamaye zuciyarsa. "Good girl." Ya furta cikin wani irin zazzarfan sauti ba tare da ya san cewa a fili ya furta kalaman nasa ba. Daga can ƙasan zuciyarsa ya dinga tambayar kansa, dama akwai mata masu ƙarancin shekaru kamar su Afra da ke da irin wannan hangen nesan da zurfin tunani irin haka? Tabbas maganar da Abba ya doki zuciyarsa, domin abu ne da ya kamata shine ya fara yin irin wannan tunanin. Na yin wani abin alkhairi da zai iya sadaukar da shi zuwa ga Abba domin lada ya riƙa kai masa. Sai gashi ƙaramar yarinya ta fi shi tunani da hangen nesa. Wani irin abu mai kama da jin zafi da kishi ya soki zuciyarsa a lokaci guda. Ya ja ƙaramin tsaki, yana sake jin yadda san baya son tuna ko da fuskarta, saboda ko kaɗan baya son duk wani abu da ya raɓi Nuratu. Ya jima yana kokawa da zuciyarsa akan lamura da dama kafin ya tashi ya nufi toilet domin ɗauro alwala. Ko da ya fito wajen sallah ya nufa domin gabatar da shafa'i da wuturi da baya yin sa sai ya zo kwanciya bacci. Yana idarwa ya kashe hasken ɗakin ya nufi saman gado. Side lamp ya kunna ya ɗauko kyakkyawan zanen sa yana shafawa. Tamkar mai shafa jikin ɗiya macen da yake tsananin buƙatar kasancewa tare da ita. Idanunsa suka limshe yana jin yadda wani irin feeling ke sake cika zuciyarsa. Cikin wani irin sanyi ya kai bakinsa ya sumbaci fuskar zanen. Yana sake jin wani irin zazzafan yanayi na sake bin jinin jikinsa. Ya jima sosai rungume da frame ɗin bisa ƙirjinsa, har bacci ya fara fusgar idanunsa. Hakan ya sanya shi tashi a natse ya mai da frame ɗin ya ajiye a wajen zamansa. Bayan ya kai baki ya sake sumbata hoton. Ko da ya koma ya kwanta bai jima ba bacci ya nasarar sace sa. Bai kuma farka ba sai ƙarfe 6 na safe agogon can. A gaggauce ya nufi toilet ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah asuba. Ko da idar ya jima a zaune na azkar kafin ya rufe da karatun Alƙur'ani. Tashi ya koma bakin gadonsa tare da ɗaukar wayarsa ya duba wasu saƙonni. Ajiye wayar ya nufi wajen laptop ɗinsa da yake aiki da ita a gidan. Nan bakin gadon ya dawo ya zauna yana mai ajiye laptop ɗin bisa saman gadon. Buɗe ta yi ya fara ƙoƙarin saita komai domin tsara yanayin yadda zanen ginin masallacin da suke zancen da Abba yake son farawa kafin ya fita ofis. Sai da ta mai buga 7:30 na safe sannan ya tashi ya nufi toilet domin yin wanka. Ya fito sanye da rigar wanka kalar sky blue da ya haske dark skin ɗinsa. A cikin nutsuwarsa ya gama shafa mansa ya shirin fita ofis cikin wasu haɗaɗɗun suit brown color. Ya yi kyau har ya gaji. Ga wani irin kwarjini da ke haskawa a saman fuskarsa mai matuƙar dukan zuciya. Wayoyinsa ya kwasa ya fito daga ɗakinsa yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa da ke buga ƙarfe 8 na safiya. Shiru ya ji babu alamun motsin kowa daga cikin su Mami. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi masa ba, domin baya ƙaunar ganin gilmawar yarinya a cikin idanunsa. ATM card ɗinsa da zai ba su yi amfani da shi ya ajiye musu saman tebul da ke tsakiyar falon, yadda idanunsa zai fi saurin kaiwa nan. Ya juya ya fito daga gidan yana ƙoƙarin sake kiran Nawaf domin ya sanar da shi cewa zai zo ya fita da su Mami yawon buɗe idanu don yin shopping. Nawaf asalinsa ɗan Najeriya ne, ya fito ne daga jihar Maiduguri. Karatu ne ya fara kawo sa ƙasar Turkey.
Sai kuma yana haɗawa da yin wasu 'yan ayyuka domin samun kuɗin rufawa kansa asiri. Kasancewa iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. Karatun ma wani makwabcinsu ne a can Maiduguri ya yi masa hanya, ya samu scholarship ya dawo. Shi ya saka ko bayan da ya kammala digiri ɗinsa ya koma gida ya yi sabis. Sai da ya sake neman hanyar da ya dawo ƙasar. Ya samu aikin da yake yana samun kuɗin ɗaukar ɗawainiyar iyayensa. Ya taɓa yi wa Amar Ciroma aikin gyaran gida da yi masa aiki zuwa kasuwa da sauran hidimar gida yana biyansa. Daga baya ne bayan kammala karatunsa ya koma gida Maiduguri suka rabu. Lokacin da ya dawo ma Amar ɗin shine hanyar da ya samu aiki a wani ƙaramin kamfani na sarrafa takalma ya fara aiki da su. Aikin ba full time yake yi ba, yana zuwa ne sau uku kawai a sati. Shi ya saka yake da time ɗin gudanar da wasu abubuwan da ake iya biyan sa yini ko sati. Ya danganta da lokacin da ya zaɓa a biya shi haƙƙinsa dai. Sun saba da iya Ciroma sosai. Domin a mafiya yawan lokuta shi yake zuwa ya fita da shi wasu wuraren a ranakun weekend idan baya jin yin driving. Shi ya saka yanzu da su Mami suke buƙatar mai zagayawa da su, ya zaɓi ya haɗa su da Nawaf ɗin, wanda babu wani wajen buɗe ido ko shopping malls da bai sani a ciki da wajen Istanbul ɗin ba. Bugu biyu ya samu Nawaf ɗin, ya ɗaga wayarsa, ya sanar da shi buƙatarsa tare da tambayarsa ko yana da aiki yau ɗin. Nawaf ɗin ne ba shi tabbacin yau yana free, zai samu damar fita da su a yau zuwa jibi. Gobe akwai jobs ɗin da yake da shi, ba zai samu time ba. Godiya sosai Amar yi masa kafin ya kashe wayarsa ya nufi wajen motarsa. A natsa cike da ƙwarewa a iya driving, ya maza kan motar ya fice daga gidan zuwa wajen aikinsa. A cikin breakfast ɗinsa, domin ya yi sabo da hakan, ba ya iya tsayawa kansa abin kari kafin ya fita office. Sai ya zo office ɗin yake yin breakfast a mafi yawan lokuta. Su Mami ko ya fita bai fi da mintuna 30 ba suka tashi daga bacci. Ita ce ta fara tashi kafin ta tashi Labiba. Wankan Mami ta fara yi ta kintsa kanta kafin Labiba ta iya farin gado ta nufi toilet. Wankan ta sallo ita ma ta fito sanye da rigar wanka pink color da ya haske farar fatar ta sosai. Wajen dresser ta nufa ta yi shafa kafin ta wadata jikinta da kamshi. Wajen kayansa ta nufa ta zaro stretch English gown ta saka. Sosai rigar ta yi mata kyau tare da zama a jikinta. Shape ɗin ta ya fita sosai. Kasancewar da rigar ta bi jikinta sosai. Jerin kitson kalaba da aka yi mata ya sha ƙarin gashi. Su ta kame ta ɗaure su da babban ribbon. Ta ɗauki wani ƙaramin veil da ya shiga da kalar red straight gown ɗin jikinta. Ta naɗa wani irin ɗauri irin nasu na 'yan matan zamani da suka san kan gayu. Sake bin jikinta ta yi da turarenta mai sanyin ƙamshi. Ta isa wajen da ta ajiye wayarta ta ɗauka ta yo falo. Kicin ta nufa direct don ta san mami na can tana ƙoƙarin haɗa abin da za su yi breakfast. Duk idan ta zo ƙasar ba ta yadda da siyan abinci, matuƙar ba fita suka yawon shaƙatawa, su tsaya su ci a waje ba. Amma kamar dai abincin breakfast zuwa dinner, ta fi gane ta yi masa da kanta. Sai dai idan da Abba suka zo suka yi masauki a hotel, shine kaɗai suke ordering abinci har su bar ƙasar. Custard ta dama musu ta soya dankali da kwai. Sai ta ɗebi catfish ɗin Amar da ke cikin freezer, ta ragargaza su, ta yi musu veggie sauce da shi. Duk kicin ɗin ƙamshi ya ɗauka, hakan ya saka time ɗin da Labiba ta shigo, hawa na limshe idanu ta yi. Tana yaba irin girkin mami. Domin ta san tafi momin ta nisa ba kusa ba, in dai a fagen ɗaura sanwa ne. Mami, sannu da aiki. Ai da kin jira na zo na dama custard ɗin ma. Mami ta saki murmushi tana duban shigar da ke jikin Labiba da ya bayyana shape ɗin ta ƙarara. Ta ce cike da kulawa, ai babu yawa aikin daughter. Oya, ta yan dai da ɗaukar coolers ɗin zuwa dining. Labiba ta kwashe kulolin da mami ta shirya a saman babban tray. Ta fito ta nufi ɓangaren dining. Ajiyewa ta yi, ƙamshin chips sauce ɗin na sake bugun hancinta. Mami bata fito daga kicin ɗin ba sai da ta gyara komai tsaf. Don ta fi kowa sanin halin Ammar Ciroma, baya shiri da ƙazanta ko rashin gyaran muhalli. Ko da ta isa dining area ɗin, ta tadda har Labiba ta yi serving kanta ta fara ci. Miƙo min wayata na kira Ammar daughter. Dama kai ke fita bai breakfast ba? Akan me? Ciwon mami kenan tana miƙa wa Labiba hannu, alamun ta bata wayar da ta ajiye kusa da Labiba sosai. Labiba ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Mai biya ga kusa yin late ne, mami." Mami ta ja tsaki tana saka kiran nasa, domin ita gaba ɗaya bata so ya fita bata gan shi ba ne. Bugu biyu ya ɗaga wayar cikin wannan cool voice ɗin nasa, ya fara gaida mami. Ta amsa a gajarce tana zarcewa da faɗin, "Duk saboda guje masa mami breakfast tare da mu ya saka zaka fita baka karya ba, Ammar? Me saka baka tada ni kafin ka wuce na sama maka abin da zaka yi breakfast da shi ba? Sannan ina card ɗin da muka rabu zaka bani saboda fita shopping?" Duk ta jera wa Ammar Ciroma tarin tambayoyin, tana sauraron amsar da zai bata. Shi ko cikin sake ƙasa da muryarsa ya ce, "Mami, karki dami, yanzu na gama yin breakfast da na taho nan. Magana ATM card kuwa yana nan saman table da ke falo. Nawaf zai zo da zarar kun kammala shirin fitan. So just call me idan kun gama shiryawa mami, ni kuma zan turo sa." Mami ta ja tsaki ta ce, "Okay, ka kyauta, zan kira idan mun kammala. Sannan idan ka tashi daga office din, saura ka ce ka sake wucewa hotel, ka ga yadda zan bata maka rai. Tunda na gani nan wayin naka ya fara yawa, Ammar. Ina son ka kai ni gidan malamin ka don bana jin za mu wuce 3 days nan gaba. Ban koma inda muka fito ba. Tunda san baka yi farin ciki da wannan ziyarar da na kawo maka ba."
Mami ta ƙare magana cike da mita, tana jin zafin yadda Ammar Ciroma ko kaɗan bai yi farin ciki da tahowar ta tare da Labiba ba. Haƙuri kawai Ammar ke baiwa Mami, domin shi ya rasa ina zai sanya kansa saboda rigimar mama. Kashe wayar da ta yi tana jan ƙaramin tsaki, tare da ajiye ganinta akan Labiba da ta gama jin wayar da suka yi, domin a handsfree Mami ta sanya wayar. Labiba, idan kin kammala karan, ina ga sai mu shirin fita ɗin ko? Labiba ta saki murmushi ta ce, "Okay Mami, ai ni na kammala shirin. Ba kawai zan ɗauka na saka shoe mu wuce idan Nawaf ɗin ya zo." Mami ta sake duban shigar da ke jikin Labiba ta ce, "Amma daughter, ai ko kimono kya ɗora akan wannan shigar taki, ki rufe surarki. Gaskiya Amar ba zai ji daɗi ba idan muka dawo muka tadda shi a gida, ya ga cewa da wannan rigar kika fita, kuma babu kuma yafi. At least ki saka kimono ko ki sauya kayan marasa nauyi daga ciki. Sai ki shiga abaya, hakan ma zai fi." Mami ta ƙare magana cike da tsare gida, domin ita ma ta fara jin haushin kalolin shiga rashin mutuncin da Labiba ke yi tunda suka taho ƙasa. Saboda babu kaya kala ɗaya da ta ga alamar ta taho da su na shigan mutunci, sai ƙananan kaya na fitsara da bayyana sura. Hatta da kayan baccin da take sakawa, ta san cewa ba su dace ba, domin sun fi dacewa da kayan bacci na masu aure, ba wai budurwa mara miji ba. "Mami, kimonon dai, domin ban taho da abaya ko ɗaya ba." Ciwon Labiba tana faman ɓata rai. Cike da takaici Mami ta ce, "Ai ko yau zaki saye su. In dai abayas ne ai ƙasar su kika zo. Domin akwai shagunan sai da su bircik haɗaɗɗu kuma na gaske." Labiba baki kawai ta taɓe ba tare da ta sake cewa komai ba, ta miƙe tsam ta bar wajen. Domin ta gama cinye chips ɗin tas da custard ɗin da ta zuba. Bayan ta Mami ta bi da kallo tana sake ganin yadda shape ɗin mazaunanta suka bayyana. Har ana ganin shatin pant ɗin da ke jikinta, saboda yadda rigar ta bi jikinta sosai ta lafi. Ta ja ƙaramin tsaki tana saka kiran Ammar Ciroma, tana sanar da shi sun gama, ya turo Nawaf ɗin kawai su fita. Kaduna. Ƙarfe 10 da mintuna 15 Jannat ta isa school cikin motar Fina. Ita kaɗai ke da lecture yau, Fina ba ta da class sai gobe. A natse ta fito daga cikin motar bayan ta kammala yin parking ta kashe motar. Sanye take da dogon hijab da ya rufe jikinta ruf, ya ɓoye shigar da ke jikinta na fitted gown da ya kama jikinta. Niqab ɗinta ta sake shi ya rufe face ɗinta. Ta rufe motar bayan ta nufi hanyar isa lecture hall ɗin. Ta samu har lecturer ɗin nasu ya iso. Allah ya sa kusan a tare suka shiga cikin ɗakin karatun. Da ba zai taɓa bari ta shiga ba, domin ba mutunci ne da shi ba. Kamar yadda ya sanar cewa test zai yi, hakan ne ya kasance. Lecture ɗin awa guda ya yi musu, ya ba da sanarwar cewa test zai yi a ragowar awa ɗayan da ya masa saura. Ko a jikin su Jannat, domin su a shirye suke ko da yaushe, saboda in dai brain ne Allah ya riga ya ba su. Shi ya saka a natse suke sosai, ba su da wata fargaba, domin suna da tabbacin kowane irin question ya yanka, ba za su gagara amsawa ba. Cikin mintuna 15 Jannat ta kammala, ta zauna tana jiran a fara submitting test ɗin. Yana ba da dama kuwa ita ce ta farkon tashi ta yi submitting tare da yin signing attendance, ta fito daga hall ɗin. Agogon hannun ta kalla domin duba time. Ganin 12 har da rabi ya sanya ta nufi isa wajen motar Fina domin wucewa gida. Har ta buɗe murfin motar za ta shiga, sai Aisha suka ƙaraso suna mata tsaye cewa saurin me take yi haka? Jannat ta ɗan narke fuska tana kai hannu ta cire niqab ɗinta, ta cilla shi cikin motar ta ce, "Aisha, kun manta Abuja zan wuce yau? Train ɗin ƙarfe 2 zan bi, so ina so na koma gida na samu na ɗan huta kafin na tafi train station ɗin." Aisha ta ce cikin sauri, "Oh, wallahi na manta ne bestie, to Allah ya tsare. Ki gaida Sister Afra ɗin da amarya, Allah ya sanya alkhairi." Kafin ma Jannat ta amsa addu'ar, Mofi ta ce, "Saura kuma karki kawo mana tsaraban Abuja, ehe." Jannat ta maka mata harara tana faɗin, "Ni Hafsa, me zan kawo miki tsaraba idan ba kayan zaƙi ke so ne shopping ɗinsu na taho miki da su ba?" Mofi ta saki dariya ta ce, "Eh, ina so." Jannat ta jinjina kanta tana shigewa cikin motar. Ta ce, "Okay, ni dai zan wuce mutane na, sai mun yi waya, okay?" Daga haka suka yi sallama da juna, Jannat ta tashi motar ta yi gaba, su ma suka juya domin komawa hostel. Tunda dama lecture ɗaya gare su yau ɗin. Ko da Jannat ta isa gida, abinci ta ci ba mai yawa ba, saboda kwaɗayin cin gasasshen kifi kawai take ji. Kuma gashi akan hanya take, babu halin ta ce za ta yi ta ci. Ƙarfe 1 na yi ta yi sallama da Mumi, suka fito ita da Fina da ke janye da luggage ɗinta zuwa compound. Ita kuma Jannat riƙe da handbag ɗinta da kuma wata ƙaramar jaka da ke ɗauke da takalmanta. Wanka suka yi suka nufi parking space da tuni Isa har ya fiddo motar Momi da zai kai ta train station ɗin a ciki. "To bestie, Allah ya tsare, a yi biki lafiya. Ki gaida sa'an ta kaira da Umma idan ta iso." Ciwo Fina tana sake kallon yadda Jannat ta yi mugun kyau cikin shiga after dress ɗin da take jikinta. Kalar grey da ta yi masifa haska brown skin ɗinta mai wani irin haske da glowing. Ta sha rolling da veil ɗin abayar da ya rufe har saman ƙirjinta, saboda veil ɗin yana da ɗan girma. "Amin Fina, za su ji insha Allah. Har na fara missing ɗinki," cewa Jannat a shagwabe, tana kallon yadda Fina ke yi mata dariya. Haka dai suka yi sallama da juna, Jannat ta shiga backseat. Tuni Isa ya saka luggage ɗinta cikin boot, hakan ya saka tana shiga Fina ta rufe murfin motar. Ya tashi motar suka nufi gate.
Ko da suka isa ya aje ta, waya ta ɗaga ta kira Suraj. Shi ya zo har inda take ya same ta, tare da ɗaukar mata luggage ɗinta ya wuce mata da shi. Ƙarfe 2 da wasu mintuna jirgin ƙasan ya ɗaga da su Jannat da ke zaune kusa da wani matashi. Ganin irin kallon da yake binta da shi ya sanya ta janyo rolling ɗin da ta yi, ta rufe fuskarta. Duk da hakan ta kasa daina jin tasirin idanunsa da ke bibiyarta. Haka kuma ba ƙaramin ɓata ranta yayi ba, domin yawan kallo na cikin abin da ta tsana a rayuwarta, musamman a wajen maza. Ko da suka isa Abuja, Afra da direba ɗin Anta Kairi ne suka zo suka ɗauke ta a train station ɗin. Suna tafi a cikin motar, Afra da Jannat na hira su cike da murnar ganin juna. Kai ka ce sun shekara ne ba su ga juna ba. Ko da suka isa gidan Anta Kairi da ke Afo, a guje Jannat ta fice daga cikin motar lokacin da direba ya gama yin parking. Sosai ta kusa ta sanya yayar tasa a cikin idanunta domin sun yi missing ganin juna matuƙa. Tun daga downstairs ta fara ƙwallawa Anta Kairi kira. Sai ga ta fito daga ɓangaren kitchen da ke nan downstairs ɗin. Tana faɗin, "Oyoyo da mutanen Kedi. Jannat, we miss you." Ta yi magana tana warewa Jannat hannuwanta, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. Da sassarfa Jannat ta isa gare ta, suka rungume juna. Jannat na faɗin, "Aunty Kaira, I miss you too. Where is my love?" Kairiya ta saki murmushi tana sakin Jannat daga rungumar juna da suka yi. Ta ce, "Manar ta yi bacci, yau daru take ji sosai." Jannat tana riƙe fuska ta ce, "Ayya, lafiyar talau dai ko?" Aunty Kaira ta saki kyakkyawan murmushi tana faɗin, "Kar ki damu, lafiyar talau, rigima ce kawai." Kafin Jannat ta ce komai, Afra ta fito cikin falon riƙe da bag ɗin Jannat. Direba na biye da ita da luggage ɗin. Daga bakin ƙofar shigowa falon ya ajiye luggage ɗin, yana gaida Aunty Kairi. Ta amsa da kulawa tana yi masa sannu. Da kanta ta janyo luggage ɗin Jannat zuwa ciki, tana faɗin, "Ya kika baro su Aunty Rahama, Jannat?" Jannat ta ce, "Lafiya lau aunty, suna gaida ku duka. Ita ma bikin cousin ɗinta za su yi, shi ya saka ba mu taho tare da Fina ba." Aunty Kairi ta jinjina kanta, tana nufa hanyar corridor ɗin da zai sada ta da ɗakunan bacci biyu da ke downstairs. Ta ce, "Allah sarki." Haka Afra ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana ranar na hukuma. Ki tawo ki watsa ruwa kafin ki huta ki ci abinci, kar ki biyo surutun Afra." Dariya Jannat ta saki tana rufawa Aunty Kairi baya zuwa ɗakin da Afra ke amfani da shi a gidan. Afran ce ta biyo bayan riƙe da jaka hannu na Jannat tana faɗin, "Aunty Kairi, wato kar ta biye min saboda ga aku sarkin taɗi ko?" Aunty Kairi ta harare ta tace, "Aikin ma fa aku surutu, shi ya saka ba za ki shiri da Big Brother ba. Ke taɗi shi miskilanci, kin ga akwai problem kenan." Afra ta taɓe baki ta ce, "To ni dama ina ruwana da shi tunda baya yi na. Baya jin mu a jiki daga ni har Jannat da take miskila ita ma irin shi. Ni wallahi yayin Amar miskilancin sa haushi yake bani, Aunty Kairi. Kowa a school zaki ji suna faɗin suna good time da brothers ɗinsu. Amma mu banda mu. Ni an mantawa nake ina da yaya namiji ma." Dariya sosai Aunty Kairi ta yi kafin ta ce, "Sorry autan mami, dan shi ɗin ba mazaunin ƙasar ba ne shi ya saka. Amma kar ku damu, komai lokaci ne. Amma yana ƙaunar mu sosai fa. A hankali za ku samu kulawar sa daren da ya tattaro ya dawo ƙasar nan da zama baki ɗaya." Jannat da ke sauraron su bata sanya musu baki ba. Sai ta dubi Arfa ta ga yadda ta taɓe baki kafin Arfan ta ce, "Lokacin mu kuma mun kama gaban mu ba? Ai kawai dai Aisha ne Aunty Kairi." Aunty Kairi ta maida duban ta kan Jannat da har lokacin bata ce komai ba. Domin ko bata da abin faɗi akan mutumin da take da tabbacin baya yin ta ko kankani. Darajar Inna da Abba kaɗai take ce a gidan nan. Har yake iya amsa gaisuwar ta idan suna waje. Amma idan ma ba su, ko gaishe sa tai sai dai ya ɗaga mata hannu kawai. Ta rasa wace irin tsana shi da mami suka yi wa Ummu da har ya shafe ta, san ba sa ƙaunar ta. Murya ta kai da ke faɗin, "Sis, tashi mana ki shiga toilet ki watsa ruwa. Wannan irin zafi da ake yi a Abuja?" Jannat sai ta saki murmushi tana kai hannu ta zare rolling ɗin da ke kanta. Ta ce, "Okay aunty, yanzu zan shiga ai. Wanka sosai ma zan yi da ruwa mai ɗumi, saboda mara na sosai na ji ya ɗaure yanzu." Cike da tausayinta suka haɗa baki wajen faɗin, "Sannu Jannat." Aunty Kaira ta ɗora da faɗin, "Har yanzu dai kina nan kina fama da wannan azabin ciwon maran da laulayi idan kina period. Kamar wata mai yaron ciki. Allah ya baki lafiya. Gaskiya kina fama sis. Allah ya raba ki da shi cikin gaggawa." Jannat ta amsa kai tsaye da faɗin, "Amin Aunty Kaira, thank you." Daga haka Aunty Kaira ta fice daga ɗakin, ta bi Afra da Jannat. Jannat na shirin tubewa ta wuce zuwa toilet. "Bestin Fina, kin ga yadda fata ki kullum ke sake haske da glowing kuwa? Ko dai kin sauya mai ne? Ko ko tsabagen gyara ne? Ke fa mai ya ce wajen son gyaran jiki. Tamka wata jinin shuwa haka kike jinki." Dariya Jannat ta saka kafin ta bankawa Afra harara tana faɗin, "Wa ya sani ko jinin nasa ce? Ni dai wannan fata tawa tana shan surutu. Babu wani mai da na sauya, wannan dai da kika sani ne. Kawai dai idanunku ne ke ganin fata ta tana haske. Amma asalin natural brown skin ne kwance a saman fatar. Ke duk uban farin da kika karo ba kya gani, Arfa?" Arfa ta jinjina kai ta ce kai tsaye, "Ba na gani wallahi. Amma ke kam dai gaskiya kamar kullum sabunta kyawun ki ake yi, Jannat. Domin gani ne kin fi san da na zo ke da hacci kama." Jannat ta yi dariya sosai kafin cike da shagwaba ta ce, Ki dalla shirin wannan abin ne, ina gamawa za ki ga na koma normal. Ni wallahi da zan daina yin period da sai na fi kowa farin ciki. San bana ƙaunar sa, Arfa. Amma idan na faɗa hakan sai su mummies ce ban da hankali. Wai ayyin shine cikin lafiyata, rashin yin matsala ce. Wahalar da nake sha ne bana so, Arfa. Yanzu haka ban da gasasshen kifi bana jin komai. Gashi ko gidan nan babu mai san shi sosai. Ina za mun odarin grill fish mai kyau, Arfa? Arfa ta saki murmushi cike da jin tausayin yadda yanayin yake mai da Jannat, ta ce, "Kar ki damu, bar ne odan grill fish ɗin daga wani special restaurant. Sun iya fish kowane iri ne, either roasted, grill or pepper soup." Aikin Arfa kuma ta ambaci soup ɗin, sai kwaɗayin kuma ya koma kansa. Cike da tsakuwa Jannat ta ce, "Yi min odan duka biyun, Arfa, duk wanda ya min shi zan ci. Please ki yi yanzu. Mai bi ma kafin na fito na kintsa an kawo ko?" Arfa ta ce, "Nan da 40 minutes za a kawo insha Allah." Tana maganar ne tana saka oda ɗin online domin sun saba yin odarin abubuwa daga restaurant ɗin. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.